Na san cikin wannan harkar tamu akwai 'yan koyo. In dai ka san kayi mining ɗin Notcoin kuma kayi claiming, to ka bi wannan bidiyon, zai nuna maka yadda za ka yi ka sai da shi. Mutane da yawa na san sun iya, amma dole na san akwai waɗanda ba su iya ba. In kayi withdraw ɗin ne a cikin Bybit ɗinka kuma sun aiko maka da saƙon Gmail cewa an tura maka Notcoin ɗinka, da zaran ƙarfe 1 yayi kana da daman ka sayar lokacin an yi listing ɗinsa kenan. In kana da buƙatan sayarwa, ga yadda za ka yi ka sayar. In ka shiga cikin Bybit ɗinka, za ka zo ka taɓa wajen da aka ce maka asset. To in har sun tura maka ɗin kuma ƙarfe 1 ta yi ya bayyana, za ka gan shi ne a nan wajen da aka ce maka funding. To dole dole sai ka mai da shi nan wajen da aka ce maka Unified Trading Account, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To yadda kuma zaka mai da shi haka, zaka taɓa wajen da aka ce maka transfer ne, daga nan sai ka bar saman nan a funding, nan kuma ka bar shi a wannan Unified Trading Account ɗin. To ka zo nan ƙasan sai ka zaɓo not. To daga nan sai ka danna max, sai ka transfer ɗin shi. In ya koma haka, sai ka dawo nan wajen da aka ce maka trade, sai ka zo nan wajen, gashi na arrow yana nuna ma, sai ka taɓa, sai ka yi searching na not, zai sa maka not/USDT in sun ba da dama a sai da shi kenan ɗin. Daga nan zuwa ƙarfe 1 kamar yadda suka gaya na yau ranar 16 ga watan Mai. To daga nan ka zaɓo, sai ka taɓa nan da aka ce maka sell. Daga nan kuma sai ka taɓa nan wajen da aka ce maka limit, sai ka mai da shi market. To sai ka ja wannan abin da kake gani har zuwa ƙarshe. Daga nan sai ka danna sell. Kana sai da shi ya koma dala. To daga nan kuma za ka iya yin P2P, wanda duk a bidiyoyi na da yawa na muku bayanin yadda ake P2P. In a cikin OKX ma ka yi withdraw ɗin, shi ma haka za ka yi. Haka in a cikin Binance ma haka za ka yi, duk kusan wajen iri ɗaya ne. Ina fatan wannan bidiyon da na yi zai amfani mutane da yawa. Na gode, ku ci gaba da kallon AMG Hausa TV, sannan ku jira mu da sababbin mining da za mu kawo muku nan gaba insha Allah.